أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, ina yi wa jama'a gaisuwa irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna yammacin Asabar, wata na Rajab yana da kwana 25, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 20 daidai na watan uku shekaran aihuwar Annabi Isa alaihi salam, in ya inganta ya tabbata, 2020. Wannan shine part 2 na abubuwa da ya rikice ma mutane, musamman 'yan uwayenmu musulmai, dangane ga wasu mas'aloli da suke tasowa wanda suna ci musu tuwo a kwarya. Yau mutane da dama sun bugo mini waya, sun min tambayoyi ɗaiɗai guda uku, wanda kowane tambaya kuma yana ba da ma'anar cewa ba waɗanda sun kai tambaya su kawai ke tare da wannan matsala ba. Za ka samu cewa korafin yana da yawa. Iya wanda ni an ka bugo kenan ake min wannan tambaya, ana son in ji a ji me zan faɗa akan ire-iren waɗannan matsaloli. Sai na ga saboda amfanin ya haɗa kowa da kowa, yana buƙatar in zo in yi live video saboda wannan amfani ya zamanto ya yadu. Matsaloli ne guda uku. Na farkon matsalar ita ce an yi ma jama'a fatawa kan cewa kowa ya karanta Alkur'ani tun daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nas. Bayan ka gama, za ka sinci wani gashi a cikin tsakiyar Alkur'ani. Wannan gashin sai ka samu kofi ka sa ruwa ciki, sai ka sa wannan gashi, sai ka dinga sha. Wannan magani ne na aloba da ya sauko mana, shine colonia virus. Sannan matsala ta biyu shine akwai buƙatar a sauke Alkur'ani kuma a yanka wani abin yanka, Sa ne ko tunkiya ne ko karo ne ko rakumi ne, wani abu dai da mutum zai yi takarrubi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka yanka kuma a raba naman, duk wanda ya ci naman ko ya ci romon naman, to wannan ciruta ba zai same shi ba. Wannan kuma fatawa ne da yake ya shige ma mutane da yawa kansu. Sa'annan na biyu kuma, menene mafita ga wannan aloba na ciwon da ya yadu duniya baki ɗaya? Shi ma mutane sun dinga tambaya, musamman kan abin da ya shafi dalilin wannan ciwo ya sa ba a yi sallan Juma'a ba. Wasu ƙasashen ma hatta sallan farilla ma guda hamsu salawat da ake yi ma, dalilin wannan ciwo ya sa an dakatar. Na farko dai shine batun gashin. Duk waɗanda sun ka bugo sun ka min wannan tambaya, ni ma na tambaye su wasu tambayoyi. Tambaya na farko, na tambaye su gashin nan na wane ne? Gashin nan na wane ne? Sa'an nan tambaya kuma na biyu shine, wa ya ɗauko wannan gashi ya saka cikin Alkur'ani, ko wa ke ɗaukowa ya saka cikin Alkur'ani bayan an karanta? Sannan na uku, wa ya ce wannan gashin nan magani ne na wannan aloba? Duk wanda na musu wannan tambayoyi guda uku, ba wanda na samu ya bani jawabi kai tsaye. Sai wannan ya sa ya bani dama in yi magana a kan wa'inga abubuwa. Hatta wa'inda sun kai wannan fatawa ba su da hujja a kansa. Magana a kan shi shine kaulan wahidan ne, wannan tatsuniya ne kuma shiri ne na matsafa, wanda duk lokacin da fitina ya zo, maimakon a yi tunanin mafita ga mahangan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma a kara lalata akidun mutane. Domin wannan abin yana da ta'alluki kai tsaye, yana da alaka kai tsaye da zuciyar mutane, wanda shine makwancin aƙida kuma shine makwancin imani. Gashi nan wannan aloba ya zo yana firgitar da al'umma, kuma cikin wannan yanayi kuma za ka zo kuma ka rasa imaninka ko aƙidarka. To gaskiya waɗanda sun ka bugo sun ka yi tambaya, na yaba da su, saboda abu ne da yake ba su taba ji ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi malumma in ba ku sani ba. Wannan shine dalilin su bugo, kuma na san ba ni kawai suka bugo sun kai min wannan tambaya ba. Wani lokacin ma wasu malumman da an ka bugo an ka musu tambaya ya fi ƙarfin tambaya da ni aka mini. To wannan shine matsaloli da nake son mu yi karatu a kansa kaɗan. Na farko, kamar yadda na faɗa, wannan tsafi ne, dama ne matsafa sun ka samu sun ka fake don su ribaci dukiyar al'umma ba ta hanyar gaskiya ba. Dama wannan shine tabi'a na dukkan matsafa, 'yan sihiri, 'yan boka, malumman duba, su yi amfani da irin abubuwar ga don su ribaci. Wani ma wani watan za a shiga kawai sai a dinga rubutu, wai rubutun shekara ko rubutun wata kaza. Wannan duka tatsuniya ne, hanyoyi ne kawai na cin dukiyar mutane. Dama da muke yara ma mata suke hazawa, manyan mata suke hazawa, suke bi gida-gida, wai ga rubutun shekara, Dauda ko rubutun shekara. Daga ina aka samu wannan tsari? Waye ba da umarni? Wannan shine tambaya. Daga ina aka samu? Waye ba da wannan umarni? Ba shi. Shi sa abin da nake son jama'a su gane, wallahi in Allah ya yi maka arzikin duk wata matsala wanda ta shafi addinin Musulunci, sawan ɓangaren aƙida ce ko ibada ce ko tabi'u ne, kar ka yi saurin aikatawa. In baka da cikakken ilimi a kansa, sai ka tambi malami Kuma malamin da muke muku wasiya kullum, in za ku tambayi malami, wallahi ku tambayi malamin Ahlus sunna, saboda malumman Ahlus sunna suna da amana. Malumman Ahlus sunna ba sa fita a wajen Kur'ani da sunnar Manzon Allah. Malumman Ahlus sunna ba sa magana kai tsaye, wallahi sai sun alaro nassin akan abin da za su faɗa na Alkur'ani ne ko sunna ingantacciya. Shi yasa da'iman ina wasiya ga dukkan waɗanda Allah ya musu arzikin yawan tambaya, wallahi tallahi ka tambayi malamin sunna. Hatta malam mai Akhdar, maganar da ya faɗa kenan, wasiyan da ya yi ma kowa kenan. Ya ce wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan, ya ce hatta ya'lama hukum Allah fi. Sai ya ce wa yas'alu ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce bai kamata ga mutum baligi ya aikata wani aiki ba sai ya san meye hukuncin Allah cikin wannan aiki. Umarni ne Allah da manzon Allah suke yi, ko dai hani ne Allah da manzon Allah suke yi. Ka zamanto kana da hujja bisa abin da kake aikatawa, kuma kana da hujja bisa abin da kake janyewa ba za ka aikata ba. Sai malam ya ce ga shawaransa, in za ka tambaya ka tambayi malumman Ahlus sunnati wal jama'a. Ka duba shekara nawa malam mai Ahdar ya buga littafin. Gashi yau mun zo muna maimaita wannan magana. Ka tambayi malamin Ahlus sunna. Wallahi khasara ne al'amarin addini kana tambayan dan bid'a. Wallahi khasara ne al'amarin addini kana tambayan matsafi dan boka. Dama shi ya tattara sunnar Manzon Allah ne ya take a kafarsa, yake son zuciya, yake bayyana abubuwa da yake ba su da tushe. To ta yaushe mutum zaka gina addininka akan abin da yake baya da tushe a fadar Allah, baya da tushe a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shi yasa wannan abin kamar yadda na gabatar tatsuniya ne. Ina son in samu mutane uku da suka ce sun samu wannan gashi a cikin Alkur'ani bayan da sun ka gama karatun Alkur'ani tun suratul Fatiha suratul Nas. Kuma kamin ka aikata shi, in ma ya tabbata ka gani din, wa ya kawo ya sa, kuma gashin nawaye, kuma waye ba da umarni cewa a samu ruwa cikin kofi a saka a dinga sha magani ne ga wannan aloba? Kaga wannan duka in zaka kushe mutum ba ayan Kur'ani, babu hadisi ingantacciya, to kaka zaka shekara kana gina addininka akan wahami, addininka akan abin da yake baya da tushe, baya da foundation. In ma akwai foundation ma ba amintar da wannan foundation ba. Duk ibadan ɗan bid'a duka wallahi baitun ne bila asas, gida ne aka gida ba bisa kan foundation mai kyau ba. Duk ibadan ɗan bid'a, domin shi sha'awarsa ya saba manzon Allah, sha'awarsa ya burge mutum da yake shi yana binsa. Wannan duka shine sha'awan ɗan bid'a. Kai lokacin da kake cewa Allah ya ce, lokacin shi kuma yana ce maka Kala Kato. Allah ya ce, yana ce maka Kala Kato. Abi manzon Allah ya ce abi katu. Kaga wannan shi ne. Shi yasa zan ba al'umma ka'ida na rayuwa. Duk wani abin da wani malami zai ce maka ka yi, yi ƙoƙari ya provide maka dalili ko Alkur'ani ko sunna. Domin sananne ne wannan addini an gina ta tun baka, kuma wasu sun yi tun kai baka zo ka yi ta ba. To lokacin da aka ginan, waye gina? Shehun ka ya gina ko waliyinka ya gina? A'a, manzon Allah ya gina. Sannan lokacin da an ka fara yin ibadan, shehun ka ya fara yi? A'a, shi ma copyright ya yi. Daga wurin copy ne sai ya sassaka nashi, sai ya kuskure. Duk wanda ya ce maka wannan ibada ne, dole ka bari provide maka dalili, Kur'ani ko hadisi ingantacce. Kakka yadda ka ce za ka gaskata shi saboda matsayinsa.
Za ka gaskata shi saboda maganarsa na nuna cewa babu ƙarya a ciki. Kakka yadda da irin wannan tatsuniya. Shi yasa jama'a da suka shiga cikin dimuwa kan batun wannan gashi, wannan aiki ne irin na bokaye, irin na matsafa, kuma sun yi ne don su rikitar da al'umma, su buɗe kowa kansu kuma wani mafita na cin dukiyar al'umma ba da haƙƙi ba. In ka duba asalin gashi, wanda shi ne matattaran Dauda, matattaran Dauda musamman na mata da yake ba su cika fitarwa ba, ba sa fitarwa, haramu ne mace ta aski gashinta, ya yi yawa, ta yi kisu, Dauda ya shiga ciki. Hatta mu namu ma da muke iya haskewa lokaci bayan lokaci ma akwai Dauda a ciki. Shi a zo a nasabta wannan ga wani abu. In ka ce gashi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kawo mana hujjan da ke gwada cewa gashin manzon Allah ne. Ka duba Ahmad ibn Hanbal, ya mutu shekaran hijiran manzon Allah, ko an haife shi shekaran hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 241, ko ya mutu ne 241. Imamu Ahmad bin Hanbal, ka duba maganar da ya faɗa cikin wannan karni fa na uku kenan. Amma ina iji Imamu na Ahmad bin Hanbal ya ce ba a tsammanin cewa akwai wani abu na atharin gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda inda akwai shi to da an yi fafatukansa, an yi ne an yi kwasansu a kansa, saboda wani abu na gurbin manzon Allah albarka ne, amfani da shi albarka ne. Da ce za ka samu gashi ɗaya na manzon Allah ya tabbata da gaske gashin manzon Allah ne, babu abin da wannan gashin nan ba zai iya maka ba. Zai iya warkar da kai, zai iya maka komar, saboda ya tabbata wurin manhajin ahli sunnat wal jama'a duk abin da ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. Dalilin haka wasu sahabbai ma sun sha fisarin manzon Allah, har manzon Allah ya ce wuta ba zai taba namar wannan sahabi ba. Da yawa sun sha miyo ma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda albarka ne in ya tabbata. To ka duba fa Imamu na Ahmad bin Hanbal ya mutu shekaran hijiran manzon Allah yana da 241 years, amma duk da shi duba ya ce ba tsammanin samuwar wani abu na gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu ƙasashe kamar Masar, kamar Turkiya da suke da'awar cewa ga rawanin manzon Allah, ga sandan manzon Allah, ga kaza, wannan duka mujarrad da'awa ne, la asasa laha min as-siha, bai da tushe ingantacce wanda yana buƙatar a dogara a kansa. Inda ce su kansu da gaske suke, ina tabbatarwa da take ba za ta shiga cikin wani hali na kakani kai ba, domin sun dinga komawa zuwa ga wannan, suna tabarruki, suna neman albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ƙarya ne, babu gaskiya ciki, ba wanda ke da hujja ƙarara wanda ke nuna cewa wannan abin wani abu ne na gurbin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balle wannan zamani, shekarar hijirar manzon Allah yana da 1441. In ma wa'anda ina ala sabil iftiradiyya, in ma ana ganin cewa wannan gashin da ke ciki na manzon Allah ne, ba mu ma yi imani ba kwata-kwata cewa ma ana samun gashi. Wa ke kawo wato? Wa ke kawo wa ya sa cikin Alkur'ani? Duk duniya wa ke kawo? Kuma mutanen kuma shi kawai ake sa musu cikin Alkur'ani? Ko dai mutanen Ghana, ko dai mutanen West African, ko dai mutanen African baki ɗaya, ko dai mutanen duniya baki ɗaya. Wannan tatsuniya ne, wallahi wannan tatsuniya ne, baya da tushe. Shi yasa jama'a, kamar yadda na gabatar baya, duk abin da mutum za ka yi, yi ƙoƙari ka samu hujja daga Alkur'ani da kuma sunna ingantacciya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na biyu kuma shine batun wannan lokaci, akwai wasu da suke faɗa cewa in aka sauke Alkur'ani an ka yi yanka a raba naman, kowa ya ji sa cikin miyansa, duk wanda ya sha ko romon miyan nan ne, to wannan curuta bai kamunsa. Ni dai ina son in sani kamin in san abin da zai biyo baya.
Wa ya ba da wannan? Wani hadisi ne ko wani aya ne ya zo ya ce in mutum in ka sauke Kur'ani, in kai yanka aka raba naman kowa ya miya da shi, ka ci ko ka sha romon, wannan ciruta bai samun ka? Yanzu ne aka create wannan hadisi, ko dai sun zuciya ne, ko dai a nassi ne daga Alkur'ani ko sunna ingantacciya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gaskiya na yi iya ƙoƙari na, na yi bincike don in samu tushen wannan magana, ban samu ba. Na kuma tambaye waɗanda suke sama da ni a wurin fahimta da ilimi da dattako, ba wanda ya ce min wani magana makamancin haka. To sai ƙarshe na gina hukunci na akan cewa wannan abin ya saba da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A zauna a killace a kewaye a raba ajza alkur'an ana karantawa, wannan hai'a bid'a ce. Irin wannan yanayi bid'a ce, ba ta da tushe, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbansa ba su yi irin wannan ba. Abinda aka fi so kai ka karanta alkur'ani, kowa ya karanta nashi, ba lalle ba ne sai an samu saukar alkur'ani. Biyan buƙata ba shi lalle sharatin sai an sauke Kur'ani. Wannan malumma suka ce bid'a ce sharati. Wannan shine fatawan da Fawzan al-Fawzan yayi. Ibn Baz ma gabanin Fawzan al-Fawzan yayi wannan fatawa. Mafiya yawa na malumman zamani sun yi irin wannan fatawa. Wai a tara a zauna ala shakli halka, a yi circle, a raba ma kowa ajza, al-aswat mutadariba, muryan wannan yana shiga da wannan, muryan wannan yana shiga da wannan. Bi hadhihi sifa wa bi hadhihi al-hay'a bid'a. Irin wannan yanayi maluma suka ce bid'a ce, bid'a ce. Amma karatun Qur'ani karan kansa ibada ne, ibada ne. Ya manzon Allah ya karanta Qur'ani, ya sahabbai suka karanta Qur'ani, musamman wannan lokaci, musamman wannan lokaci da ya zamanto jigila da Alkur'ani ake yi, ana tallan karatun Alkur'ani ne, ana yawo wurin mutane, kuma mafiya yawanci za ka ga kasowa mai yawa na waɗanda ake yawon karanta musu Alkur'ani ko a sauke musu, wallahi za ka samu cewa kasowa mai yawa kan al'amurra ne ta duniya. Ba wanda ke gayyatar wani malami ya zo sauke masa Alkur'ani don Allah ya sa shi aljanna, ba shi, ba shi. Sai dai za ni in karɓi visa, an tsare kayana a habo, an yi kaza, an yi kaza, an wasu abubuwa dai wanda suka shafi wani ma wai za shi je darga, money double ne, za shi je darga, wai a zo a sauke masa Alkur'ani. Kaga wannan ina aka aje Alkur'ani? Littafin da yake kalamullah, maganar Allah ne, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Littafi da yake babu wani littafi kamar Alkur'ani. Al'umman da suke riƙe da Alkur'ani babu wata al'umma kamar su. Manzon da an ka saukar ma Alkur'ani babu wani manzo kamar sa. Addinin da an ka saukar ma Alkur'ani babu wani addini kamar sa. To ya za mu zo muna rena abin da yake yana da kima? Akwai sura dungun cikin Alkur'ani ba a taba saukar da kwatancin wannan sura cikin dukkan littattafan da Allah ya saukar ba, Suratul Fatiha. Kuma akwai aya da yake tafi dukkan ayoyin Alkur'ani fadala da kima, ita ce Ayatul Kursi. In ka karanta ka karanta. Ni ina ga hanyar da za a bi a kwadaitar da mutane wurin karatun Alkur'ani shine a bar yawo gidajensu ana ka karanta musu. Kaga malami ya riƙa Alkur'ani da kumar an je an karanta, nawa za a baku bayan kun sauke? In yayi yawa an baku 10 million, 15 million, in yayi yawa kenan. In yayi yawa kun je kun ci da Alkur'ani. Wannan irin wannan tsari ba haka ba ne. Aka ce a yi ma mutane da'awa da Alkur'ani, A tsoratar da su Alkur'ani, a kwaɗaitar da su da ni'imomi da mutum zai samu bayan ya yi aiki da Alkur'ani. Amma abubuwan da ke faruwa, balle a zo a ce wai a sauke Alkur'ani a yi yanka bayan shi, wannan shiri ne irin ta bokaye. Amma saukan Kur'ani ibada ce mai zamar kanta, yanka kuma ibada ne mai zaman kansa. Za ka yi ka je ka sai shanu ko rago ka yanka, ka raba wa talakawa naman, ka yi tawassuli da shi, Allah zai biya maka bukatunka. Amma maganar da muke nan, jama'a a fahimce mu, hada saukar Alkur'ani da ainihin yanka, wannan umarni ne na matsafa, ba daga Allah ba ne, ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, umarni ne na matsafa. Har yanzu ya kai matsayin mutane perception suna ba su cewa in aka sauke Kur'ani, in dai ba yanka ba, to saukan ba shi. Da yawa suna da irin wannan perception, da yawa suna da irin wannan tunani. To ta yaushe ne ba za mu gyara mu mutane fahimtar su ba? Ba za mu roki Allah ya taimaka muna akan gyara mu mutane abin nan ba? Kowa dai kansa yake so. In dai ka je ka sauke mu mutum Kur'ani ka samu kuɗi, kai matsalan ka ne. Wallahi tallahi ka ci baya. Duk ranar da zai gane tauhidi, ya gane gaskiya, ya ajiye ka wurin dasbin abin dasbin shara, kimar ka ta zube, ba ka da mutunci a gabarsa. Amma in ba aka nan ba, yanka rago ka yi kaza kaza kai, manzon Allah yana yi, sahabbai ma suna yi, sahabbai ma suna yi. Kuma kowa ya karanta nashi. In baka iya karanta Qur'ani tun daga suratul Fatiha suratul Nas ba ne, ba lalle ba ne sai ka kira wanda ya iya. In dai wurin biyan buƙata ne, ba wanda zai zamanto tsakanin kai da Allah wurin biyan buƙata. Ko aya ɗaya ne ka iya, wallahi karanta shi yanda Allah ke so, yi tawassali da shi, kana kankan da kai gabar Allah, sai ka samu biyan buƙata. Ba lalle sai ka sauke Alkur'ani ba. Balle har a zo a ce yanka da sauke Kur'ani da yanka da kuma cin naman nan, duk wanda ya ci kuma bai samu wannan ciwo bai sami shi. Ina mutum ya samu wannan abin? Kar mu doki matsayin mutum muna gaskata dukkan katobara da mutum ke faɗa. Ya kamata sai ya provide maka hujja, Alkur'ani ne ko hadisi. Amma zallan tsurutu wannan ba shi ba ne. Allah ya samu dace. Sannan mas'ala ta uku shine menene mafita na wannan aloba da ya sauko mana? Wannan aloba yaɗuwarsa a duniya yana gwada cewa gaskiyan cewa akwai wannan ciwo, kuma cewa wannan gaskiya ciwo yana nan yana tasiri. Wasu dai suna inkarin cewa babu wannan ciwo, wanda suke ganin cewa makarkashiya ne da makirci ne ake yi wa addinin musulunci. To amma ni personally a mahangana da ra'ayina bana ganin cewa wannan kamar yadda wasu ke gani ne. Ciwon ne ta yadu kuma ta shiga inda yake ba a shiga. Dole ne a ɗauka ƙwaran mataki da rigakafi yadda za a yi a tsayar da shi. Wannan shi ne mataki. To amma matakin tsayar da wannan ciruta ya kasu kashi biyu. Kashi na farko shine a yi ƙoƙarin ɗaukar matakaiya wanda ya fi dacewa don a tsaye rigakafi a matsayin rigakafi. Abin da kun ka saba sai ga an zo an janye abin ko an rage ƙarfin abin. Da muna haɗuwa, muna cunkoso, muna komar a kasuwa, a masallaci, a ko'ina. Shi aka zo aka ce wannan type of wannan ciwon nan yana saurin natso ta hanyar atishawa ko ta hanyar miyau ko ta hanyar haɗuwa da wani ko wani makamancin haka. To babban mataki na rigakafi shine a rage wannan haɗuwa, a samu distance tsakanin wani da wani, saboda a guje ma irin wannan. Saboda ba shi abin ya samu mutum za a ɗau mataki ba. Kamar yadda Larabawa ke cewa alwiqayatu khairun min al-ilaj, Turawa kuma ke cewa prevention is better than cure. Ɗaukan mataki na rigakafi ya fi mutum ya yi tsakaici har wannan aloba ya cika da shi, lokacin za zo a ce za a nemi jinya, sai ga aikin kuma yana da yawa.
To wannan matakaiya da an ka ɗauki, wanda ya shafi dukkan lalura na rayuwar mutum, har ya taɓi addininka, wanda kake fitowa ka yi jam'i an ce kar ka yi. To wannan kuma ni a mahangana wata ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala yake son ya ɗaukaka addinin musulunci, ya kaskantar da kowace irin addini wanda take ƙatsaita cewa ita addini ne ta gaskiya. Na farko kenan. Na biyu kuma Allah na son ya yi amfani da wannan ciruta ya ɗaukaka al'ummar musulmai, ya tabbatar cewa ku ne khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayyun al'umma da an ka fitar a doron kasa. Indai wannan shine mahanga ne shari'ar musulunci ya nuna mana. Hatta haɗari in za a yi, an ce in mai kiran sallah zai yi kiran sallah ka ce sallu fi rihalikum, kowa yi sallah cikin gidansa. Hadari fa, hadarin ciwo ne, hadari na narka mutum ne, amma duba tsarin musulunci. Balle wannan aloba ne yana tsaurin natsu, yana saurin ciruwa daga wani mutum zuwa ga wani mutum. Ashe shi ya kamata a ɗauki kwakwaran mataki sama da saukowar haɗari da aka ce kowa ya sallah a gidarsa. Kowa ya sallah a gidarsa. Shi yasa wannan ba sabo ba ne a tarihin musulunci. Ya za hana mu sallah? Ya za hana mu kaza? Ya za hana mu kaza? Wallahi duk wanda ke irin wannan magana duka muna masa fatar alkhairi kuma da ƙaunar cewa Allah ya ƙara masa ƙaunar musulunci da addininsa. Muna masa wannan fata domin ba abin da ke ingiza shi zuwa ga samun irin wannan damuwa sai dai son sallah da son sharkuwa da mutane. Kuma wannan abin ya zo za a rage masa haɗuwansa da mutane, haɗuwansa da sallah, yin sallah cikin jama'a da wasu abubuwa. To amma albishirinku, wannan abin alkhairi ne, kuma in mun rayu nan gaba kaɗan za mu ga alkhairin wannan ciwo. Amma me yasa Allah ya jarabci duniya da irin wannan aloba? Dalilai suna da yawa a Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah ya ce barna ta yadu a ban kasa da cikin tsalari da ko'ina ya barna ta yadu sakamakon abin da mutane suka aikata. Allah ya sauko da wannan aloba ne liyudhikahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya dandana musu sashin abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, watakila za su dawo baya su gano cewa lalle kuma sun yi danya, sun yi ma Allah laifi, su yi tawadu'anci, su kankan da kai, su yi tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa irin wannan jarabta Allah na iya jarabtan al'umma ne sakamakon abin da suka aikata. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. So da yawa abubuwan da ke samun al'umma na musibu da balayu daban-daban, ya ce sakamakon abin da hannayenku ne ta aikata. Mu muka aikata wannan. To me zai kawo yayewa? Shine tuba zuwa ga Allah. Mu tuba zuwa ga Allah taubatan nasuhan, tuba da ya cika sharuɗansa guda uku, ko tuba da ya cika sharuɗansa guda huɗu. Annadamu ala ma fata, wan niyyatu ala an la ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, والرابع شيني الإقلاع من ورد المظالم. ورد المظالم. Na farko mutum ya yi da na sanin abin da ya wuce, ya ɗau niyan cewa ba zai taɓa aikata wani ɗanyen kuma nan gaba ba. Sa'annan kuma in yana cikin wannan sabon Allah ne ya ciru ya daina. Na huɗu shine in akwai hakkin wani wurinsa ya doki hakkin ya mai da shi zuwa ga shi. Wannan shine abin da zai taimaka maka. Wannan shine sharuttan tuba. Duk wani tuban da mutum ya yi in bai cika wa'anga sharutta ba, bai tuba ba. Da Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah tuba tsantsa, ba irin ta muzuru ba. Ya ce na daina, Kuma gobe kuma ya asinci kansa ciki. Wannan ba shine tuba ba. Ba tuba ba ne mutum ka yi aikin da bai dace ba yau, gobe ka ce na tuba, jibi kuma a ganka, gata kuma a ganka, haka kai dai kana tuba zuwa ga Allah. Wannan kamar kana wautar da hankalin Allah ne, kuma ya fi ƙarfin wannan. Yasa malumma suka ce wa at-ta'ibul musir, suka ce kal mustahzi ila rabbih, mai tuba kuma yana komawa yana tabbata akan laifinsa kamar mai izgili ne ga ubangijinsa. Kamar mutum ne zai ɗauki kuɗi ya mika ma ubarsa, in ya mika hannunsa ubansa ya miko sai ya ja, ya mika ya ja, ya mika ya ja. Don Allah kana wautar da hankalin ubanka ne ko ba haka ba ne? The next action da ubanka zai doki ba shine ya kwaɗa maka mari ba, kuma ka fusatar da shi ba. To haka ne mutum ka tuba ka kuma koma, ka tuba ka kuma koma, to kamar kana isgili da Ubangijinka ne. Ubangiji kuma ya fi ƙarfin wannan. Na farko ki ne cikin mataki. Mataki na biyu kuma yawan istighfari. Yawan istighfari. Manzon Allah, Allah ya gafarta masa laifin da ya yi gaba, baya, da wanda zai yi gaba, duk Allah ya gafarta masa. Amma hadithi kamar yadda zo cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiru fa inni atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra. Yace ku tuba zuwa ga Allah kuma ku nemi gafararsa, domin ni manzon Allah ma ina neman gafara Allah kowane yini so dare. A wata riwaya akthar min 70 marra, sama da istighfari 70. To kaga wannan yana da yawa, a ce yini ɗaya kayi istighfari so dari. Wannan ma manzon Allah kuma ya umarce mu mu yi. Me zai hana mutum ka tashi baka yi istighfari ba? Me zai hana mutum ka tashi baka yi istighfari ba? Bambancin istighfarin mu da istighfarin yan bid'a. Istighfarin ahli sunna su kai tsaye ne, metodin wannan istighfari daga manzon Allah suka karɓi. Amma istighfarin yan bid'a tsarin da metodin duka sun karɓi ne a wurin shehunsu. Bai yiwuwa ka yi istighfari dare, hailala, salatin manzon Allah, sai ka je wurin mukaddami ya baka a matsayin muridi. In ba haka nan ba istighfarin ka bai yi ba. To kaga bambancin tsakanin istighfarin mu da nasu kenan. In ba don matashiyan istighfarin su kuskure ba ne, da na ce sun fi ahli sunna yawan istighfari. Sun fiya, saboda quantity ne without quality. Istighfarin da ahli sunna suke yi, kasancewa ma suna tsakaici a wurin nasu quality ne, saboda ya fito daga fadar Annabi Muhammad ne kai tsaye, ba wani ya ba su ba, ba kuma dokoki kuma a kansa ba shi, ba shi. Wannan shi ne. Shi yasa ina kiran 'yan uwaye na ahli sunna, istighfari ba nasu ba ne. Shi yasa kar ka mai da wa'annan ya zamanto kamar nasu ne. A'a, kai Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce kai. Kuma yawan istighfari yana tafiyar da bala'i, yana sa kai karan kanka da zuri'anka Allah ya kuɓutar da kai da wannan bala'i, kuma har wasu ma su shiga cikin gajiyarka. Shi yasa abin da nake kiran kaina, nake kiran al'umma zuwa gare shi ne mu yawaita istighfari. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wannan shine sakamakon mutum yana yawan istighfari. Istighfari yakan iya, in Allah ya ɗauke muku ruwa, istighfari yakan iya kawo kayan abinci yayi yawa, kuma Allah ya albarkaci wannan kaya. Dukiya da kasuwanci, in babu kasuwanci, sakamakon istighfari Allah yakan iya jawo kasuwanci. Allah yakan iya yawaita dukiya cikin system saboda yawan istighfari. Wannan shine. Sa'an nan na uku, tabbata akan tauhidi. Sawan tauhidi ne na uluhiyya ko tauhidin rububiyya ko tauhidul asma'i was sifat. A kul kai wa Allah kishiya cikin ɗaya daga cikin waɗanga tauhidi. Kakkai wa Allah kishiya cikin tauhidin rububiyya walal uluhiyya Wala fi tauhid al-asma'i was sifat. Shi yasa muke cewa wannan aloba, in Allah zai janye irin wannan aloba, zai janye ne saboda albarkacin Ahlus sunna, saboda albarkacin Ahlus sunna, saboda su ne zuciyarsu akwai tauhidi, zuciyarsu akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, zuciyarsu tana natse kuma ta amince da matsayin Allah da matsayin Annabi Muhammad. Zuciyar ba ta yi wa Allah ko manzon Allah kishiya ba. Dalilin haka in sun yi istighfari, sun kai naciya wurin addu'a, sai Allah ya kawo sauya, sai Allah ya kawo sauƙi. To wannan shine magunguna in mutum ya tsinci kansa cikin irin wannan aloba. Maimakon mu dinga surutu, ai wani ya kawo, ai wani ya kawo, ai wani ya kawo. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah ne ke jarabta. Mu doki komi mu kai wa Allah, mu dinga yi wa Allah faɗanci da tawadu'anci da kankan da kai, mu ta kiyamul layl muna kai wa Allah kara, mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita istighfari, mu yawaita sadaku, mu yawaita azumayya. Duk abin da aka ce maka ibada ce, ka yi ƙoƙari ka dinga yi bisa tsari na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allah wannan aloba kamar iska ne, yanda yake kaɗawa ya zo gabar ka ya wuce, to haka wannan ciwo zai wuce baina ashiyatin wa duhaha. Ina ga wannan shine mulahaza da nake son ne magana a kansu. Katari da ne a cikin wannan bayani, Allah nake roƙo ya bani ladarsa. Kuskure kuma da na yi, wannan tabi'a ne na ɗan adam. Muna fatar Allah ya gafarta muna, kuma daga Iblis ne da shaitani. Muna roƙon Allah ya nisatar da shaitani daga barinmu. Allah ya yi mana irin wannan aloba, Allah ya kawo mana saukinsa, Allah ya kawo mana saukinsa. Allah, duk duniya inda wanga aloba yake addabar su, Allah mun daga hannunmu na kaskanci zuwa gare ka, mun kawo ƙara zuwa gare ka ya kai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yaye mana wannan aloba, Allah ka yaye mana wannan aloba, Allah ka yaye mana wannan aloba, Allah ka yaye mana wannan aloba. Wa'inda kuma sun ka mutu daga cikin wannan aloba na musulmai, Allah ka sa su yi mutuwan shahada, Allah ka sa su yi mutuwan shahada, Allah ka sa su yi mutuwan shahada. Mu kuma duka baki ɗaya, Allah ka zama da mu lafiya. Kasar mu Allah ka sa mata albarka, shagabannin mu Allah ka musu jagora, Allah ka dora su akan daidai, Allah ka ba su abokannin shawara mutanen ƙwarai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duniyar gaba ɗaya ta rikici, babu wanda zai iya daidaita ya gyara sai kai Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ka mana gyara, Allah ka mana gyara, Allah ka rayar da mu akan sunna, ka kashe mu akan sunna, ka tada mu kuma ranar tashin alkiyama a cikin sahun Ahlus sunnah wal jama'a. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.